Mace dama rayuwarta uku ne: rayuwar tana ƙarama, rayuwar ta yi aure, da rayuwar ta tsufa. Wa zai kula da ita tana ƙarama? Babanta. Wa zai kula da ita bayan aure? Mijinta. Suwa za su kula da ita ta tsufa? ‘Ya'yanta. Kuma kowanne daga cikin ukun nan an masa alkawarin aljanna da lada in ya kula da mace a waɗannan matakan uku. Kai uba da za ka haifi ‘ya, ka tsaya kai mata tarbiyya, ka ba ta ilimi, ka koyar da ita, ka ilmantar da ita, ta samo ko ka samo mata miji na ƙwarai, ka aurar da ita, ta samu zaman lafiya da kulawa. Domin idan ka aurar da ‘yarka ga mutumin banza, to ka yi asarar ‘ya, ka rasa ‘ya. Idan kuma ka aurar da ‘yarka ga mutum nagari, to ka samu ƙarin ɗa. In gane abin da ake nufi? Ka samu ƙarin ɗa. Ma'ana ‘yarka ta gari za ta jawo maka miji nagari, ka ƙara samun ‘ya'ya a cikin zuriyarka. In kuma ka aure da ita da ba nagari ba, zai hautsina maka ita, ya wance kalan maka da ita, ka rasa ‘yar gaba ɗaya ma. Shi yasa abu biyu kakka kuskura ka yi wasa da shi a rayuwarka, kakka yi ganganci a cikinsa: zaɓo wa kanka mata da zaɓo wa ‘yarka miji. Idan ka sa son zuciya a wajen zaɓen mata, to ka shiga wahala kenan har ƙarshen rayuwarka. Ku zauna da mace mai ‘ya'ya ba ta da kirki, ta lalata maka tarbiyyar ‘ya'ya, kai kuma ka kasa jin daɗin zama da ita. Ka sake ta a ta tsinewa, ka zauna ita ta tsine ma. Sannan kana ganin ‘ya'yanka na lalacewa, ko baya da zaka ka raba su da uwarsu. So da haka zaɓen da ya fi kowanne ake son ka sa hankali, ka sa shari'a, ka sa tunani, ka ma sa Allah ta'ala ya zaɓa maka, kai salatul istikhara, kai istishara, kai istikhara, kai tathabbut. Ma'ana ka ba Allah zaɓi, ka nemi shawarar ƙwararru, sannan kuma ka ba a hankali, kakkai gaggawa. Kada shafe-shafe a fuska su ɗau hankalinka. Ba fuska ba ce kaɗai aure, fuska tafiya take. Akwai wani abu da shi kaɗai yake wanzuwa, shine addini da tarbiyya. Fuska tana da kyau, amma kuma kada fuska kaɗai ta ɗauke ka, ka je ka ɗauko matar da za ku haihu, kai baka ji daɗin zama da ita ba, ɗan da ta haifa ba ta ji daɗin zama da shi ba. To sannan haka wanda ya zo neman auren yakka, kada ka sa son zuciya wajen ba da aure. Ka tabbatar wanda ka ba, wanda ka yarda da addininsa ne, ka yarda da tarbiyyarsa, cewa an ka ba shi ya zai riƙe maka ita ko bayan mutuwarka. Ba zai wulaƙanta maka ya ba, ba zai tozarta maka ya ba, ba zai ci maka mutuncin ya ba, ba zai sa yarka cikin matsala ba. In ka sa son zuciya wajen ba da ya, to ka dinga shari'a kenan. Kullum ana rigima, kullum ana rigima, ko ai ta sako maka su, ai ta shiga tashin hankali. To wannan su ne abubuwa guda biyu. Shi kwaɗa dama ai daga irin tarbiyyar miji ne ake samun irin ɗan da za a kuma a rena. Idan Allah ya sa mace ta sa uba na gari, shi kuma uban ya zaɓo mata miji na gari, to da ita da miji na garin nan ne kuma za su gina tarbiyyar da za su samu ɗa na gari. Shi sa wata mata ta ce wannan abun uku shine ainihin ginshiƙin samun kariya ga mace: babanta, mijinta, ɗanta. Wata kuma ta ce ita kuma fatanta Allah ya bata maza bakwai. Ta ce maza bakwai take so ita a rayuwarta. Aka ce to wane ne na farko? Ta ce babana. Allah ya bani uba na gari, ta ce wannan shine fatana na farko. Aka ce na biyu? Ta ce ɗan uwa. Don wata rai idan uba ya rasu, ko ba uba ba zai iya shigar maka rigima ba kamar ɗan uwanka. Ta ce Allah bani wa ko ƙani na gari wanda zai tsaya mun, yana zazzara ido, ba zai bari a taɓa ni ba, zai tare mun faɗa. Aka ce na uku fa? Ta ce yawa, na uku kuma in samu miji na gari. Idan na samu miji na gari zan samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Nawa kenan?
Uku.
Aka ce to na huɗu fa? Ta ce yawa, na huɗu kuma in samu ɗa na gari. Ce idan na samu ɗa na gari, shi kuma zai kula da ni, zai kabin nan da ni. Aka ce sai wanne na biyar? Ta ce na biyar ko in samu jika na gari. Na shida fa? Ta ce in samu siriki na gari. Aka ce na bakwan fa? Ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ubanmu gaba ɗaya na gari, shine annabinmu na gari sallallahu alaihi wasallam, mai tarbiyyar mu, mai tausayin mu, mai san mu, mai ɗora mu akan yadda za mu shiga aljanna. Yace duk matar da ta samu bakwan nan ta gama a rayuwarta. Ko ba haka ba ne?
Haka.
Yauwa.